أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masoya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu mai tarin albarka na kyautata ɗabi'u daga makarantar Ahlul Baiti, a inda muke karanta durusun tamhidiyya fi tazkiyatin nafs. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2021, 2021. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala don girman zatinsu, don alfarman masu alfarma annabi Muhammad da iyalansa tsarkaka da nagartattun sahabbansa, ya sa mun shigo wannan shekara cikin nasara. Allah, don girman zatin ka, zunubai da kusakurai da kuskuren da muka yi a rayuwarmu a shekarun da suka gabaci wannan, Allah ka yafi mana. Allah ka sanya wannan shekara ta zama alheri ga al'ummarmu, ta zama dukkan mummunan shafin da ya gabata da makirce-makircen da aka shirya wa addinin musulunci da ma'abota musulunci, musamman mabiya Ahlul Baiti, a waccan shekara ta 2020, Allah ka sa ya wuce kenan. Wannan fitintunu da suke samun duniyar musulmi da wannan annoba ta COVID-19, musamman mu a ƙasar mu, musamman a wannan yanki namu na arewa, Allah don girman zatinka ka sanya da shigo wannan shekara ya zama an shafe wancan fitina, an buɗe wani sabon shafi, albarkacin manzanka da iyalansa barkaka. Kamar yadda muka sani, yau Juma'a 17 ga watan Jumada Ula, wato watan 5 na wannan shekara ta musulunci 1442, yau ne zama na 36 a wannan darasi namu na tazkiyatun nafs. Za mu shiga sabon shafi ne akan abin da ya shafi nawafil da salatul layl. Mun yi magana akan khairul a'mal a darasin da ya gabata, da mahimmantar da sallah da kasantuwar sallah wacce ke ɗaga ruhin mutum, ke kusanta bawa zuwa ga Allah, ita ce sallan nan da ake yin ta da huzurul qalb, wanda Allah subhanahu wata'ala yana jinjina ga masu sallah a gurare da dama. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un." Cewa lalle mu'minai sun rabauta. Mu'minan su ne waɗanda suke da khushu'i a cikin sallar su, waɗanda suke sallah cikin ƙanƙan da kai da mai da lamarinsu zuwa ga Allah, waɗannan da suke samun lazza, suke samun jin daɗi da natsuwa da kwanciyar hankali a cikin sallar su. Allah subhanahu wata'ala yake ganawa da su a sallar, suke magana da Allah, suke munajati da Allah. Wayannan su ne suka rabauta, ba wayancan da suke sallah wayanda Allah ya kiraye su ya ce: "Wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun", wayanda suke gafalallu a cikin sallah, wayannan da Allah ta'ala ya ce tar da su. To Allah, don girman zatinka ka sanya mu cikin waɗanda suke samun khushu'i da ƙanƙan da kai a lokacin sallah, wayannan da sallar su take hana su alfasha da munkari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana alfasha da munkari matuƙar an yi ta da dukkan sharuɗanta da muka ambata na hudurul qalb da ainihin gabatar da tsoron Allah kafin ita sallah ɗin, da yin ƙoƙari a yi sallah a cikin tufafi masu tsarki, a guri mai tsarki, guri mai tsafta.
ba gurin gasabi ba. Kamar yadda kullum muke ta faɗakar da yan uwanmu, wallahi ba ƙiyayya ce a tsakaninmu da su ba. Duk mutumin da soyayyarka da shi ba ta yi amfani a ranar lahira ba, ta ƙare a nan duniya, wannan ba masoyi na gaskiya ba ne. Duniyan nan gida ne na tafiya, dole mu gaya wa juna gaskiya. Mu a wajenmu ba ma fatan wuta da azabar Allah ga hatta maƙiyanmu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance rahama ne lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Haka nan imaman Ahlul Baiti sun kasance rahama. Haka lamarin yake dangane da dukkan musulmin ƙwarai. Hatta tattaunawa da muke yi akan abin da ya shafi tarihi, da muke ambatan mazlumiya na iyalan Annabi da waɗanda suka zalunce su, ba muna son mu shigar da su wuta ba ne. Idan dai Imam Husaini zai fashe da kuka a ranar Ashura bayan ya yanke ƙauna daga waɗannan mutanen, daga jagorancin Umar bin Sa'ad a ƙarƙashin Ubaidullah bin Ziyad, a ƙarƙashin Yazidu ɗan Muawiya, ya yi duk abin da zai iya yi ya ja hankalinsu kan abin da za su aikata babba ne. Sun ƙi, ya fahimci ba makawa, waɗannan mutanen sun riga sun halaka, sun aikata haram, sun yi laifi ta yadda laifin da suka yi wa Allah ya sabbaba doɗe zukatansu. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa thumma kana aqibatul ladzina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. Sannan ƙarshen waɗanda suka dinga aikata saɓo, suka dinga munanta zunubai, suka dinga dogewa a cikin saɓawa Allah, an kazzabu bi ayatillah, sukan kai matakin ƙaryata ayoyin Allah. Sai a ƙarshe saɓon ya ci gaba, kanu biha yajhadun, sai su kai marhalan fito na fito da ayoyin Allah. Haka zunubi yake. Su sun kai wannan matakin za su kashe ɗan Annabi. Imam Husaini bayan duk wa'azin da ya musu ya ce wallahi a gabas da yamma, kudu da arewa, in duk kun karyata ni akan abin da na faɗa, babu wani ɗan annabi, ɗan ƴar annabi a cikin ku ko a wani ku in ba ni ba, babu. Yanzu akan me za ku kashe ni? Shin saboda kisasi kan na kashe muku rai za ku kashe, ko wata dukiyar ku da na halaka? Suka yi shiru. An ce a ƙarshe fashewa ya da kuka. Su makiyan suka ce ya kai ɗan manzo, kuka kake saboda tsoro? Ya ce wallahi ba saboda tsoron raina ba, ba saboda damuwa akan kaina nake ko ba. Abki li ajali jaishin yadkhulul jahim bi sababi. Ina kuka ne saboda runduna ga ta nan za su shiga jahannama saboda ni. Baya so, ba wannan kullin na san ka shiga wani ya shiga wuta. Lokacin da muke magana akan gasabi da masu marawa gasabi baya, muna faɗa musu ne saboda su kuɓuta daga wannan mummunan laifin da zagon ƙasa da ake wa Ahlul Baiti a ƙasarmu. Ana ta yaɗa cewa wai mun shigar da wani mutum, wani mai marawa 'yan gasabi wuta. Mu a wajenmu maƙiyanmu ma ba ma fatan su zama 'yan wuta. Amma abin da muke cewa shine sakamakon mummunan aiki da ɗaurewa ƙarya gindi. Yau lokacin da muke ta faɗin abubuwan da wa'ancan suka yi saboda mu fito da munin aikin ne. Amma imamanmu da aka zalunta fatan su su zama kowa ya zama ya tsira, amma hanyar tsiran sananniya ce. Waɗanda suka mutu akan wannan, hatta wannan ɗan uwan da ake ta kace kuce, wani na ta zagin mu, yana faɗin maganganu akan mu, mu muna magana da masu rai ne, ba waɗanda suka mutu ba. Shi wanda da ya mutu tashi ta ƙare. Amma kamar yadda na faɗa haka ne, duk mutumin da yake zama barazana ga lahiranmu, saboda ba mu da gaba fasin tsakaninmu da wani. In za ka ƙi mutum ka ƙi shi don Allah, in za ka so shi ka so shi don Allah. Akwai wasu masoyanmu ne a duk halin da muke ciki muna musu addu'a. In sun mutu a dararen da aka sasa aka bari, muna musu salatul wahsha, muna addu'a kan Allah ya yalwata makwancinsu, ya sada rahama. To waɗanda suka yaƙe mu, suka yaƙe abin da muka yi imani da shi, ba dole ba ne mu nemi su shiga wuta, amma kuma ba su da wani haƙƙi a kanmu nan mu roƙa musu rahama, ba su da wannan ɗin. Musamman lokacin da mutum Ka gane cewa yaƙakka da yake ba wai personal ba ne, babu wata gaba personal a tsakani. Wasu mutanen ba kawai sun yi gasabi ba ne, suna ɗaure gasabi gindi. Kamar shi wancan ɗan uwan sananne ne, ya yi gasabin shi ma. Dukiyar da aka bashi ta Ahal Baiti, aka kama wa Ahal Baiti guri don a isar da saƙonsu a jarida Ahal Baiti, dukiyar nan ba personal dukiya ba ce. Da kayan da aka siya aka tanada a gurin duka ba personal ba ne, ba na Malam Muhammad Nur ba ne, dukiya ce ta Ahal Baiti, hukuku ne na shari'a. A lokacin da aka yi gasabin wannan, ijazan sarrafa wa'annan yana da alaƙa da marja'iyya da wakilinta. Sai zamana ba kawai babu magana ijaza ba, an danna wannan haƙƙin, kuma sai ana ƙarfafan duk wani gasabi babba wanda sunna ce, shiɗaniyar sunna ake son a ƙaddamarwa da iyalan Annabi. Ta duk lokacin da wani mumini ya zo ya assasa wa Ahlul Bait wani aiki mai amfani da za a bunƙasa tafiyar su cikin tsafta da tsari da tsarki, sai a samu wasu su mara wannan ɓannar da ƙwacen da gasabin baya. Ya zuwa yanzu muna fahimta, tun a duniya muna ƙara bambance sahu. Da gaske ne wa'annan 'yan uwa da suka yi gasabi mun kasance tare, amma ba kawai yanzu ba ma tare da wannan abun. Man radiya bi amali qaumin fa huwa minhum, haka ruwaye suke tabbatarwa. Wanda ya yarda da aikin mutane yana tare da su. Ya zuwa yanzu Allah yana ta nuna mana wa'anda tun a duniya mun gane cewa sahunmu da su daban. Kuma yana da kyau ka gane mutumin da ke gaba da tafiyarka da abin da ka yi imani da shi na tafarkin Allah, saboda ka raba sahu da shi tun a duniya, ya zama na yanda a duniya kuka raba sahu har a lahira kada Allah ya haɗa ku tare. Allah ya haɗa ka tare da mutane. Wasu sun ɗauka cewa matsalar ƙungiyanci ne, ba matsalar ƙungiyanci ba ne. Akwai mutane da yawa waɗanda suke gabatar da gudunmawarsu ba su yi gasabin haƙƙinmu ba, ba mu da matsala da su don mun samu saɓani. Kai hatta waɗanda suke kafurta mu, ‘yan izala kenan, waɗanda ba su fito fili sun yaƙi tafiyar mu ba mu da matsala da su. Abin da suka tafi a kai na fahimtar su tsakaninsu da ubangijinsu ne. Mu a wajenmu mun sha faɗa cewa koyarwarmu da yadda muka fahimci addini, hujjarka ita ce za ta shekarar lahira. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a littafinsa mai girma. Menene hujjarka? Ita Allah zai tambaye ka. Amma menene waƙi'i? Wannan sani ya dogara ga Allah subhanahu wata'ala. Ba a kallafa mana sanin waƙi'i ba saboda wannan ya fita daga hannunmu. Amma dalilai da suka isa zuwa gare ka na bin shari'an addinin Allah subhanahu wata'ala, lallai ka yi addini a bisa hujja. Wannan ne muke kira a gare shi. Saboda haka maganan cewa da ake ta yaɗawa mun cewa na ɗan wuta ne, wa iyazu billahi, wannan baya cikin karantarwa Ahlul Bait. Mu ba ma kafarta mutane, ba ma sa su a wuta, ba ma hukunta su. Hukunci yana ga Allah subhanahu wataala. Allah kaɗai ne ya san aƙibin kowane bawa. Amma muna magana akan cewa akwai wasu mutane waɗanda suka shuka sharri. Za mu ci gaba da gargaɗi, za mu ci gaba da wa'azi akan cewa su fita daga wannan sharri ɗin, saboda masu rai. Waɗanda suka mutu sun mutu, an rufe shafinsu. Amma in ka ji an tattauna al'amarinsu, saboda irin sharrin da suka shuka ne, saboda abubuwa da makarantar da suka ƙirƙira na faɗa da bayan Allah ba bisa haƙƙi ba. Yau wa'annan da suke yaƙan mu ba bisa haƙƙi ba, mu ba ma'asumai ba ne. Idan da za su yaƙe mu bisa gaskiya, la'alla wannan ya taimake mutum a duniya. Saboda wanda ya nuna maka ainihin aibinka na haƙiƙa, to masoyinka ne. Saboda a maimakon ka mutu da wannan aibin, gwanda tun a duniya ka ga aibin ka gyara. Amma lokacin da mutum yana suka ka saboda tafiyarka ne, yana son ya rushe dan yan gudunmuwan da kake bawa Ahlul Bait ne, kake bawa tafiyarka, kake ƙoƙarin ka sabbaba wa kanka, ka tanadan ma kanka ainihin ranar ka ta gobe ta zama ta yi kyau. Wannan yake so ya rushe wannan, ko makiyinka ne wanda ya fi kowa ƙeya a gare ka.
Saboda haka maganar da muke dangane da irin waɗannan da suke yaɗa cewa muna sa wasu a wuta, muna wannan al'amarin wuta da aljanna ba a hannunmu yake ba. Amma muna magana, na kawo misali akan irin mutuwa, na kawo irin ta Mujahid wanda kowa zai sha'awarta, na kawo wani da ya mara wa 'yan gasabi saboda ya zama izina, amma ba mu sani ba, Allah subhanahu wata'ala zai duba a cikin ayyukansa da ya yi wanda ya karɓa, kusakuransa da ya aikata a duniya. Fatan mu Allah ta'ala ya yafe masa, Allah gafurur rahim ne. Amma muna magana dangane da abin da ya aikata ba mai kyau ba ne. Saboda me? Saboda waɗannan da suke ƙarfafa irin wannan aikin ya zama musu izina, wannan ishara da Allah subhanahu wata'ala ya nuna na cewa ga hanya, in za ka yi addini ka yi shi don Allah, kar ka yi don kuɗi. Kada yau kana tare da wannan saboda maslaha taka ta ƙashin kai, gobe ka canza ka koma wajen wannan saboda maslaha taka ta ƙashin kai. Wannan mai rubutun da wani soko yake magana yana cewa alƙalaminsa ya fi Sheikh Muhammad Nur su dubbai. A je a duba irin alƙalamin, a duba rubuce-rubucen da aka yi, waɗanda da ƙarshe ya ƙarasa ɗan harka da shugaban harka da faɗa da su da aka yi ba bisa haƙƙi ba a lokacin da ake yi saboda son zuciya, wacce irin maganganu ne bai faɗa a baya ba. Yau menene ya canza kuma alƙalamin a ƙarshe canza salo? Haka ya kamata mumini ya kasance. Gobe ga irin mawkifinka da zafi, jibi ka koma nan da zafi. Ya kamata ne ya zama na ba maslaha ce ke juya mawaƙif ɗinka ba, ke kai ka daga nan ta cira ta ka ta kai ka can ba. A'a, ya zama dukkan mabadi ne. Ya zama na mumini akwai wani abu wanda shi ne ke sawa yake ɗaukan matakai da mawaƙif, ba maslaha ba. Idan yau kana tare da wani, wani yana kana ganin wani alhairi dangane da shi, to za ka faɗe shi, ka ɗaga shi har fiye da yadda yake, ka kambama lamarinsa. Gobe in ya saba maka, musamman akan abin da ya shafi abin duniya, shi kenan ya zama maki, kuma za ka juya alƙalaminka, ka ci zarafinsa, ka wulaƙanta shi, ka faɗi ƙazafi da ƙarairayi a kansa. To irin wannan mutumin, wannan irin nau'in na alƙalamin shine ake ɗaukan ciwon alƙalamin addini. Ya zama na duk rubutun da za a yi ba a kallon ainihin addinin, sai dai a kalli me wannan zai sama min rubutun na abun duniya da ƙyalƙyalanta. Fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya sa duk mabiya Ahlul Baiti, kai dukkan al'umman musulmi, kai ba waɗanda ma ba musulmi ba, fatanmu rahama ta gama kowa da kowa. Mu mun yi imani da cewa sharaɗin ingancin aiki hujja da dalili da niyyar da yasa aka yi aiki din. Akwai malamanmu waɗanda suka tafi akan imani da cewa kowane addini in dai mutum yana da hujjan da ya isa zuwa gare shi, zai iya tserar da shi a gobe kiyama. Saboda haka wannan gabatarwa ne. Ina fata wannan safin a wannan sabuwar shekara da muka shiga ta miladiya ya zama na ta mana amfani, mu buɗe sabon shafi. Yan uwanmu yan gasabe waɗanda suka yi gasabi, mun shiga shekara ta biyu a cikin gasabin, muna fata Allah ta'ala ya haskaka musu a wannan sabuwar shekara, su yi tunanin yadda za su sama wa kansu tsafta, su tattauna da wakilin shari'a, a yi sulhu tsakaninsu na gaskiya akan al'amarin haƙƙin shari'a da ke tare da inda suke zama. Ba ma fata mutum ya je ya samu kanshi a ran lahira da zalunci. Mun ji sharaɗin karɓan sallar bawa da ibadojin mutum ya yi ta a guri mai tsarki. Ahal baiti su aka zalunta a tsawon tarihi, su aka yi wa ƙwace, musamman Fatimatu Zahra. Muna cikin ayyamul Fatimiyya, wanda mazlumiyar haƙƙinta gasabin Fadak, bayan an yi gasabin khilafa, ya bayyana ƙarara akan abin da aka yi mata. To kada a samu wani ɗan shi'a shi ma yana so ya yaɗa hasken Ahlul a cikin al'umma ya fara lamarinsu da gasabi. Waɗanda suke marawa gasabin nan suna da haƙƙi, suna da hali, Sun fi kowa za su iya gina ninkin ba ninkin wannan gurin. Wani ya zagi gun ya ce ƙasa, komin ƙarancin ƙasa in dai tana da alaƙa da Ahlul Bait, mu a wajen mu mai kima ce. Ba ƙasar ake kallo ba, su waye suka mallaki wannan ƙasa ɗin? Ahlul Bait ne. Yau wakilin shari'a Sheikh Muhammad Nur ba ɗaukan wannan gurin zai ya kai shi da magadan shi su gaji gurin ba, a'a, wa'annan da 'yan garin Gombe, wa'annan da suke rayuwa su ne. Ba zai yiwu a ɗauki haƙƙi na Ahlul Bait da ya gangaro ta hannunsa aka gina guri, gobe a inda suke shawagi su ɗauko wannan, gobe wannan mumbarin a ɗauko 'yan shi'an London wa'inda aka ƙirƙire su domin su tarwatsawa manzon Allah al'ummarsa, wa'inda su sharaɗin karɓan bin Ahlul Baiti a wajensu shine sai ka barranta, sai ka shigar da Sayyidina Abubakar da Umar da Hafsa da Nana Aisha wuta. Haka suke faɗa, haka Yasir Habib aka nuno shi a duniya yana faɗa. Sai ka yi bayan ka shaida da wilayan Ahlul Baiti da manzo, kuma sai ka barranta da waɗancan, sannan ka yi shaida cewa wai 'yan wuta ne. Wani irin shi'anci ne suke son su yaɗa wa duniya? To tsoronmu komai zai iya faruwa. Wayannan mutanen yau suna ɗauko kowa, sun ebo mutanen da Allah ne ya ƙwaci shi'anci, da ba don kariya ta Ubangiji ba, da ba don rahama ta Ubangiji ba, da yau wayannan mutanen sun kai shi'anci mahalaka, da sun halaka shi. Da yau shi'anci a matakin farko da mahukuntan Najeriya zai fara fuskantar matsala. Albarkacin irin gudunmawar da aka dinga yi a wannan guraren, a irin wannan cibiyoyin, a wannan mimbarorin, aka shelanta wa duniya, aka gane shi'anci tsaftatacce, cewa shi'anci ba a gina shi don faɗa da hukumomi ba. Shi'anci aƙida ce, matafiya ne, mazhaba ce kamar ta kowane mazhaba na musulunci, wanda yake da mabadi'in shi, yake da tushen shi da makarantarsa mai cin gashin kai. Ba a gina makarantar nan akan fito na fito da 'yan siyasa da mahukunta ba. Wannan fada da hukuma wani ra'ayi ne da ana iya samun shi a ko'ina. An same shi a 'yan Izala, an same shi a wanda an fi samu ma daga matafiya irin ta Wahabiyya da Salafiya. Daga can ne abin ya gangaro har aka samu wasu daga cikin 'yan Shi'a suka ɗauki wannan koyarwa da. Saboda haka ba ma Shi'anci ba ne ya samar da wannan tunanin. Saboda mun sha kawo a misalai cewa ga Labanan nan akwai hatta 'yan Hezbollah waɗanda suke da makamai suna fito na fito da Isra'ila don kare mamayar da aka yi musu a ƙasarsu, amma suna zaune lafiya da mahukuntansu, suna da ministoci, suna da ainihin wakilai a majalisu, suna da manya-manyan masu mukaman gwamnati, suna zaune lafiya da su da hukumarsu. Yau akwai ma kyakkyawar alliance ne, maja za ka iya kiransu, tsakanin 'yan Hezbollah da shugabansu General Michel Aoun, wanda shi ne shugaban ƙasar Labanan. Za ka samu duk suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda Kirista ne. In kuwa ka je Iraki, za ka samu ita ce babbar cibiya ta Shi'a ta farko kafin ma a haifar da cibiya ta Qum, wacce yanzu albarkacin Jamhuriyar Musulunci ta zama ta fi kowace faɗi ta ilimin Shi'anci a duniya. To cibiyar Najaf ita ta haifar da ta Qum ɗin. Malaman da suka je suka assasa hauza a Qum daga Najaf aka yaye su, amma ba mu ga malamanmu a Iraki suna fito na fito da hukuma ba. Muka tabbatar da gwamnati cewa Shi'anci ba barazana ba ne. In an samu wasu daga cikin 'yan Shi'a, to wannan tafiyar tasu ta gabaci Shi'anci a cikinsu, tun kafin Shi'anci suke yi, kuma hukuma suka fahimta. Da wannan tafiyar ta samu matsala da mahukunta, sai zama ne iyakarta aka soke, ba a soke Shi'anci ba. Hukuma ta ƙyale hatta mabiya waccan tafiyar su yi harkokinsu da ya shafi aƙidarsu da koyarwarsu ta addini. Albarkacin ne, albarkacin irin waɗannan mimbarorin. Yau sai ga shi gurin nan da aka yi gasabi, waɗanda suke yaƙan mu Aka ɗauko aka ɗaura akan wannan mimbari ɗin da mu'assasar Rasul Azam ta assasa shi, ta gina shi, ta kafa shi. Saboda haka muna fata ‘yan uwanmu su ji tsoron Allah, kar su kalli girman kai. Innal insana la yatagha an ra'ahu istagana. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, yakan yi ɗagawa saboda wadata. Amma mutum ya gane cewa in yana tunƙaho da wani ƙarfi a duniyance, yana ganin waɗannan masakai ya fi ƙarfinsu, to Allah ya fi ƙarshensa. Kuma duk abin da za ka yi, ka tuna da lahirarka da makomarka. Wallahi akwai haƙƙi, ba wani ɗaya daga cikin 'yan gasabi da zai iya dafa Alƙur'ani ya rantse ya ce ba haƙƙin wakilin shari'a, ba haƙƙin mu'assasar Rasul Azam a gurin da suke zaman darshan, suke abin da suke yi. Babu. Komun rashin gaskiyar mutum, komun yadda zuciyar shi take kashe, ya san a ƙararin nafsin shi akwai haƙƙi. To ba mu yafe ba. Mun zo garinku a cibiyar mu ta temporary a wannan maulidi ɗin da ya gabata, shi wakilin shari'a ya tabbatar da cewa ba a yafe wannan haƙƙin ba, amma ƙofar sulhu a buɗe take. Amma sulhu na mai na gaskiya, ba na kutun gwila da makirci ba. Saboda haka muna kira zuwa ga muminai a buɗe sabon shafi a wannan sabuwar shekara. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Amma dangane da darasinmu na yau, za mu shiga annawafil wa salatul layl, mahimmancin nafiloli. Bayan mun yi magana akan sallah, a cikin wannan darasi din akwai abubuwa kamar haka guda uku da in mutum ya koye shi zuwa ƙarshe ya saurare mu, za a fahimta a ciki. Na ɗaya daga ciki shine yudrik wajhu lutful ilahi bi tashri'in nawafil, wala siyama salatul layl. Mutum zai koyi fuska da gano wani irin baiwa ne na Allah, wani irin lutufi ne da Allah ta'ala ya yi ta hanyar shar'anta mana yin nafiloli, musamman ma sallar dare. Allah ta'ala ya kawo wannan ne domin ɗaga mu, domin tawayar da za a samu nan da can a cikin salloli na farilla da nawaƙis, kasantuwan mu naƙisai, ibadojinmu ma tawayayyu ne. To albarkacin nafilolin nan za a samu a cika maka sallar ka da ita. Abu na biyu da mutum zai koya, ya arif kaifiyatu salatul layl, ya ake sallar dare. Abu na uku, yuhaddidu adadan min asari salatul layl, sannan mutum ya san adadi tasiri daban-daban da sallar dare ke haifarwa. Shimfiɗa, tamhid. ذكرنا في الدرس الماضي أن الصلاة هي أفضل وسيلة للسير والسلوك والتقرب إلى الله سبحانه. Mun ambata a darasin da ya gabata cewa ita sallah ita ce mafi inganci, mafi kyawu, mafi darajan hanya na samar da sairi da suluki, hanyar tafiya zuwa ga kusanci da Allah subhanahu wata'ala. Haza wannan kenan. Wassalawatu ijmalan tanqasimu ila qismain, wajiba wa mustahabba. Cewa sallah gaba ɗaya a dunkule sun kasu kashi biyu, akwai sallar wajibi, akwai sallah ta mustahabbi. Fasalawatul wajiba hiya salawatul yawmiyya wa salatul ayat wa salatul mayyit wa salatul tawaf alwajib, wa salatu allati tajibu ala al-insani bi nazarin aw yaminin aw ahadin, وقضاء الابن الأكبر ما فات على الأب والأم من صلاة واجبة. Yace sallah ta wajibai da muke ambato su ne salloli na yau da kullum, su ne as-salawatul yawmiyya. Wato wayannan sallolin guda biyar tun daga asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Wayannan salloli na wajibai ne. Ɗaya daga cikin lutufin Allah, duk yanda aka caccanza abubuwa suka samu saɓani a tsakanin musulmi, babu da saɓani akan wayannan adadin sallolin da raka'o'insu. Duk musulmi sun yi ijma'i akai cewa sallan asuba, sannan azahar, sannan la'asar, sannan magariba, sannan isha. Kuma adadin sallan asuba raka'a biyu, adadin sallan azahar da la'asar raka'a hurhudu, Adadin sallan magariba raka'a uku, adadin sallar isha raka'a huɗu. Zaka samu duk musulmi sun yi ijma'i akan haka nan. Wannan yana ɗaya daga cikin lutufin Allah subhanahu wataala. Sannan duk musulmi sun yi ijma'i kan alƙibla za a kalla. Saɓanin abubuwa da ke tsakani wani abu ne juzu'i, ijtihadat daban-daban. So wayannan su ne salloli na wajibai, suna ɗaya daga cikin salloli na wajibai na farilla. Sannan wa salatul ayat, akwai salloli da akan yi idan wani abu ya faru na girgizan ƙasa ko na husufi na rana da na wata, kifsewan wata da kifsewan rana, wanda Hausa yake cewa dare biyu. To wannan ana ce musu salloli na aya, wanda mu a makarantar Ahlul Baiti wajibai ne idan sun bayyana da tsoro aka samu girgizan ƙasa ya bayyana kana inda abin ya faru, to akwai wasu salloli na wajibai da akan yi akan hakanan. Hakanan idan an sami kisfewan wata ko kisfewan rana, kusufi ake cewa, kusufi na wata da kusufi na rana, to lallai akwai salloli da akan yi, wannan ma sallan wajibai ne. Hakanan sallan da akan yi wa mamaci in ya rasu, salatul mayyit, shi ma wajibi ne, sai dai wajibi ne wannan kifaya, in wasu suka yi sun ɗaukewa waɗanda ba sa nan. Akwai kuma sallar tsawafi na wajibi, duk tsawafi akan yi mishi sallah. To idan tsawafin ya zama na wajibi ne, to yanda tsawafin yake wajibi, dole bayan an kammala tsawafi a yi nafila raka'a biyu, a yi sallah raka'a biyu, wannan salatar tsawaf ɗin wajiba ce ita ma, yana ɗaya daga ciki. Hakanan sallah allati tajibu alal insani bi nazar, sallar da mutum ya yi bakance kan cewa ya Allah, idan buƙata ta kaza ta biya, akwai haƙƙin yin sallah raka'a kaza a kaina, lillahi alayya haqqun an usalli kaza salat idza qudiyat hajati. Misali, kai bakance akan wata buƙata, sai Allah ya biya ma wannan buƙatar, sai kai bakance akan cewa za ka yi sallah raka'a kaza, to wayannan sallolin sun wajaba albarkacin nazari. Aw yaminin, ko kai rantse akan wani abu, wato ko dai sallar ta wajaba ne da bakance ko da rantsuwa ko da ahad ko alkawari. Wa qada'ul ibn al-akbar, mu a makarantar albaiti ne muke da wannan, cewa idan babanka ya rasu, mafi yawan fuqaha sun tafi akan uba kawai, amma su sayyid al-qa'id a fatawarsa har uwa ma. Idan mahaifin mutum ya rasu sai ya zama na ana bin shi salloli na wajibi, to wajibi ne babban ɗansa namiji ya biya masa wa'annan salloli ɗin na wajibai da ya rasu ya bar su ba bisa sakaci ba. Wato ya gane cewa ya yi ƙoƙari ya kirda don lalle akwai wasu salloli na wajibai da babansa bai samu ya yi ba. To wayannan salloli ɗin wajibi ne. Hakanan mahaifiyar mutum lokacin da mustahabi ne sauran 'ya'ya ma, ko da ba su ne manyan ba, su haɗu su ramawa iyayensu sallolin da suka fata a gare su, amma ya fi zama wajibi ga babban ɗa namiji. Shine nan gurin a fiƙihunmu na shi'anci haka ya bayyana. Wa qada'ul ibn al-akbar ma fata ala al-abi wal ummi min salatin wajiba. Haka nan biyan sallah, ramuwar sallah da babban ɗa zai yi wa mahaifinsa da bai samu yayi ba, ko mahaifiyarsa, na wata sallah da ake binta ko ake bin su, to wannan ma wajibai ne. Wayannan su ake cewa salloli na wajibai. Annawafil al-yawmiya, akwai nafilfili na yau da gobe da ake yi na ranaku, wayanda su ne ma'asurai a makarantar Ahlul. Za ka samu cewa suna da yawan gaske a wajenmu, wayanda ba wajibai ba ne amma suna kammala mutum, kuma gwargwadon damar da bawa ya samu ya lizamci wa'annan nafilfili, gwargwadon yadda Allah yake ɗaga matsayinsa a wajen Allah ta'ala. Amma salawatul mustahabba fa kasiratun, Salloli na musabi suna da yawan gaske. Ahammuha annawafil al-yawmiyya, mafi mahimmanci daga wayannan sallolin na nafilai su ne nafilin yau da kullun da ake yin su. Wayya 34 raka'a, raka'a 34 ne a kowace rana, ala shakil tali, wanda ana yin su ne kamar haka inda za mu ambata. Nafilatu zuhur, mu ba mu da nafilar da ake cewa ta sallan walha, muna dai da nafilar zuhur. Sallan walha shine da hantsi, kamar yadda muka gani a sauran masabobi akan yi sallah. To mu da azahar ne, mutum lokacin da azahar ya shiga kafin fara sallah din mutum ya yi nafila, ko dai gabatar da huɗu kafin sallah, bayan sallan kuma ya ƙara yin wasu nafila guda huɗu. Su ake cewa nawafilin zuhur, wato raka'a 8 mutum yi wannan. Ta yi bayan an yi sallan, musamman lokaci ya shiga an yi sallan azhar, mutum ya tashi ya kawo nafila har guda wato raka'a 8, kowace raka'a biyu da sallama, kowace raka'a biyu ya sallama har su huɗu. Wannan su ake cewa nafila ta azhar. Mu a wajenmu wannan kam akwai nassosi da suka tabbatar da su a wajenmu, amma ba ma faɗa da waɗanda suke yin sallan walha. Za ka samu yana ɗaya daga cikin ibadojin da musamman wayanda in an kwana biyu maza da mata sukan lizanci wannan. Sai dai mu abin da ya zo a wajenmu a makarantar Ahlul, irin wannan su ake cewa nawafil. Amma ko da yaushe mutum zai iya yin sallah, ba laifi ba ne. Muna magana ne akan waɗanda shari'a ta tabbatar ta ayyana, to su suna da fa'ida ta musamman lokacin da mutum ya bi koyarwar shari'a da yadda shari'a ta keɓance shi da ya yi wani abu na ibada, to akwai hikima a ciki, akwai falsafa a ciki. Kamar yadda sallolinmu da kaga Allah subhanahu wataala ya zaɓi sallan asuba raka'a biyu a lokacinta, akwai wani hikima, sawa'un mun gane hikiman ko ba mu gane ba, amma yana da tasiri a rayuwarmu. To haka nan shar'anta nafilolin. Shi yasa sallan azahar nafilarta raka'a 8 ne, wato kowace biyu da sallama. Nafilat la'asar samani raka'at, ita ma nafilar la'asar raka'a 8, su kuma kafin sallar la'asar din kamar yadda aka yi na azahar. Sai nafilatul maghrib arba'a raka'atin, su kuma nafilar magaraba bayan sallar magaraba raka'a 4, wato sallah raka'a biyu kowace da sallama. Sai akwai nafilatul asha raka'atani, ita nafilar isha raka'a biyu ne kuma a zaune ake yin su, min julusin to addani bi raka'a. Wa'annan raka'a biyun a zaune ana kidaya ta a matsayin raka'a ɗaya. Wa nafilatu subhi raka'atani, su kuma nafilar asuba raka'a biyu ne wanda ake ce mata nafilatul fajr, wanda ake yi kafin sallar asuba. To sai salatul layl 11 raka'a, sai sallar dare ita kuma a haɗe gaba ɗaya da shafa'i da wuturi raka'a 11 ne. Su ne adadin raka'o'in, wato mutum zai yi biyu, kowace raka'a biyu ya sallama, kowace raka'a biyu ya sallama, kowace raka'a biyu ya sallama. In ya haɗa guda huɗu, wato sallama huɗu, su ne asalin sallar daren, sai ya shafa'i raka'a biyu, sai ya wuturi raka'a ɗaya. Wannan su ne ake cewa wanda sallar dare tana farawa ne daga tsakiyar dare, amma ko da yaushe bayan sallar isha mutum zai iya yi, amma gwargwadon falalatta lokacin da take kusantar alfijir, take kusa da lokacin sahur, gwargwadon kimarta da darajanta yana ƙara bayyana. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatul lak, yana daga cikin abubuwa masu daraja masu falala ita sallan dare, kamar yadda za mu ji bayaninta. Wa qad warada at-ta'kidu fil ahadith ala ada'i an-nawafil al-yawmiyya, an ƙarfafa a hadisai Kan muhimmantar da yin sallolin nafilolin nan na ranaku, wa'annan raka'o'i 34, wa annaha mukammilatan lis-salawatil wajiba, cewa ita ɗin nan tana kammala salloli na wajibai, wa anna laha thawaban wa asaran fi dunya wal akhirah, tana da lada da tasiri a duniyar mutum da lahirarsa. Ya zo kamar yadda Allama Majlisi ya fitar a Bihar Anwar, juz'i na 84, shafi na 36, ya zo daga Imam Abil Hassan al-Kazim, Imam al-Kazim alayhi salam yake cewa salatun nawafil qurbanu kulli mu'min, sallolin nafilfili su ne abin da mumini yake gabatarwa Allah don samun kusanci da shi, shine qurban. Har wala yau ya zo daga Imam Sadiq a masdarin da ya gabata, shafi na 28, Imam yake cewa innal abda litarfa lahu min salatihi nisfuha, ya ce bawa akan karɓa a ɗaga daga sallarsa wani rabinta ne yake sa a karɓa, aw rubuha, wani kashi 1 bisa hudunta ne ake karɓa, aw khumsaha, wani kashi 1 bisa biyar ɗinta, an raba ta biyar kashi ɗaya ake karɓa. Wa ma yurfa'u lahu illa ma aqbala alaihi minha bi qalbi, kuma ba a karɓa a ɗaga ta zuwa ga Allah sai gwargwadon yanda bawa ya fuskanci Allah da zuciyarsa da sallar, wato gwargwadon miƙidarin hudurul kalbin mutum a sallarsa, gwargwadon yadda Allah yake karɓan wannan sallah ɗin. Wa inna ma amruna amara umirna bin nawafil, ya ce an hore mu da yin nafilfili ne li yutamma lahum biha ma naqasu min al-farida, an hori bayi ne da yin aikin nafila don Allah yana so ya cika musu abin da ya tawaya daga cikin sallolinsu na wajibai. Allah bisa rahamarsa da jin kansa sai ya shar'anta mana yin nafilfili don a iba daga nafilarka wa'annan gwargwadon abin da ya tawaya daga sallolinka na wajibi a cika maka da shi. Kamar yadda har wala ya zo Allama Majlisi ya fitar a dai masdarin da ya gabata na Bihari, wato mujalladi na 84 shafi na 31, daga manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa qala Allah ta'ala, wato hadith al-qudus ne, Allah ta'ala yana cewa ma tahabbaba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, babu wani abu da bawa zai nemi kusanci na da shi wanda na fi so fiye da abin da na farlanta masa. Wannan abu yana da muhimmanci yan uwa mutane su gane. Wani lokaci sai mutum ya fifita mustahabbi akan wajibi. A matakin farko abin da bawa zai gabatar shine menene ya wajaba a kanka. Akwai haƙoƙi na zumunci, wajibi ne. Inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah ya yi horo ne da waɗannan abubuwa na adalci da kyautatawa makusanta da abin da ya shafi zumunci. So bayan ka kaddamar da wajibi na wa'annan, to sai kuma na filfili su biyo baya. Duk wani abu da za ka yi, misali infaki, wasu za ka ga suna infaki suna taimakawa, amma kuma akwai wajibai na khumusi a kansu, sai su yi sakwa-sakwa akan wannan wajibin na khumusi. Na sha faɗa cewa kyauta da sadaka na miliyoyin kuɗi ba zai iya sauke wajibin haƙƙi na shari'a ba da ya hau kanka, kamar yadda nafila raka'a 1000 ba za su iya mai gurbin raka'a 2 na asuba na wajibi ba. Allah subhanahu ta'ala a nan ya ce ma menene ma tahabbaba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alai, ba abin da bawana zai nemi kusanci da ni mafi soyuwa gare ni kaman abin da na farlanta masa. To bayan ka sauke wajibi na farilla, wa innahu yatahabbabu ilayya bin nawafil, to kuma idan bawa ya ci gaba da kuma neman kusanci da ni, neman ƙaunata da sada alaƙa da ni da nafilfili, To bai yi haka ba hatta uhibba, har sai na so shi. Fa iza ahbabtu, idan na so bawa na, kuntu sam'uhu allazi yasma'u bi, sai ya zama na jin da yake yana ji ne da neman yardata. Wato jin shi ba abin da yake saurara da kunnensa sai abin da yake da alaka da Allah subhanahu wataala. Wa basaruhu allazi yabsuru bi, sai ya zama na ganin da yake gani ni ne nake jagorancin ganin nasa, ni ke lamunce mishi gani, duk abin da zai gani wanda zai samar da yardan Allah ne. Wa lisanuhu allazi yantiqu bi, sai zama harshensa da zai magana zai yi magana ne da harshe na, ba abin da zai furta sai wanda akwai yardan Allah a tare da shi. Wa yaduhu allati yabtushu biha, hannunsa da abin da zai damƙa da shi akwai neman yardan Allah a ciki. Wa rijluhu allati yamshi biha, haka nan kafarsa ba inda zai je face akwai tsoron Allah da yardan Allah a gurin. Iza da'ani ajabtu, idan ya kira ni zan ansa masa. Wa iza sa'alani a'taitu, idan ya tambaye ni ya roƙe ni zan bashi. Haka bawa yake isa albarkacin nafila. Wato bawa yakan kai ƙololuwan daraja da ɗaukaka sakamakon nafilarsa. Saboda haka kada mutum ya ƙasa a gwiwa, kada mai wasa da ibadojinmu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya sa mu kasance cikin waɗanda za su mahimmantar da al'amarin ibada da bauta. Allah don girman zatinka, ya muqallibul qulub wal absar, ya muhawwilul hawl wal ahwal, ya mudabbirul layli wan nahar, hawwil halana ila ahsanil hal. Allah albarkacin wannan sabuwar shekara, Allah ka tabbatar da zukatanmu su zama sun ɗauru akan abin da kake so da neman yardanka. Allah, wannan ƙasa tamu tana cike da matsaloli na ciki da na waje, tana tare maƙil da maƙiya waɗanda suke ganin son ganin bayanta da wargajewarta. Allah kada ka ba su nasara. Allah duk wanda yake wa ƙasar mu Najeriya zagon ƙasa kowane ne, wanda ke sabbaba mana rashin tsaro kowane ne, Allah don girman zatinka idan masu shirywa ne Allah ka shirye su, idan ba za su shiryu ba Allah ka dammara su, ka halaka su. Allah ka ba wa ƙasar mu Najeriya ɗaukaka da nasara. Allah waɗannan fitintunu na rayuwa Allah ka yaye mana. Allah ka haɗa kan musulmi a duk inda suke, musamman mabiya Ahlul Baiti. Allah ka yi mana maganin abin da ke damun mu, ‘yan uwanmu ‘yan gwagwarmaya da suke fama da waɗannan matsaloli ɗin. Yau an shiga shekaru har na 5 da wannan karisa da ta faru a Zaria. Allah ka sauƙaƙa musu wannan hali ɗin. Malamansu Allah ka kawo musu sauƙi, rashin lafiyarsu Allah ka ba shi lafiya, waɗanda suke tsare a cikinsu duka Allah ta'ala ka ba su lafiya. Allah ka kawo hanyar da za a magance wannan matsaloli ɗin, ya zama na an shafe wannan shafi ɗin. Fatanmu Allah ya fito da shi, ya sa a ɗaura daga sabon shafi, ya zama na 'yan uwanmu dukkansu mun duƙufa wajen kira zuwa ga wannan tafarki na Ahlul Baiti. 'Yan uwa 'yan ɗariƙu, musamman irin su Malam Sarki, irin su Sharu Adam da suke hidimtawa Ahlul Baiti, suke bawa addinin Allah kariya, Allah ka zama gatansu, ka zama tare da su. Duk waɗanda suke neman su da sharri Allah ka yi musu maganin su. Inna Allah wali tawfiq. Ilahana nas'aluka wa nad'uka bi ahabbil khalqi ilayk Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. A cikin kwanakin baya mun samu rashi na sirikin mu, mahaifin matar malaminmu Sheikh Muhammad Nur. Allah don girman zatin ka ka sa da rahama a cikin kabarinsa, da dukkan wanda muka rasa a cikin al'umman mu. Allah don girman zatin ka ka sa da rahama a ruhinsu. Bi haqqil fatiha ma salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.